Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 59. Mami ta yi shiru tana kallon su, can ta gyara zama ta ce, "Amma ranka shi daɗe, ban tara hanzarinka ba, daga magana sai tura wakilai? Na ta ai sai an yi bincike mai zurfi kafin tura wakilai." Mai martaba kallon ta kawai yake yi, dan dama ta saba faɗa masa duk maganar da ta zo bakinta. Can ya sauke ajiyar zuciya bayan kusan minti 1 ya ce, "Kina ganin zan tura gun iyayen yarinyar nan ne babu bincike, Fulani?" Mami ta ce, "To na ga abin yayi gaggawa ne, ranka ya daɗe." Mai martaba ya ce, "To haka muka shirya, Fulani." Ta ce, "To yanzu har an tsaye da ranar zuwa Kano kenan?" Mai martaba ya ce, "Kwarai kuwa. Na yi wasu baƙi, zan je in same su yanzu, Fulani." Yana kaiwa nan ya miƙe, ta bisa da kallo har ya fita daga falon. Jiya na zaune a falon maminsa ta dalilin kiransa da ta yi, ko minti 30 ba su yi da dawowa gidan tare da AJ ba. Dan yau ma sun je duba Khalisat. Mami ta kalle sa ta ce, "Ina kuma yake jinka kuke tafiya duk kwana biyun nan daga safe zuwa dare?" Jiya ɗaga kai ya kalle ta, sai kuma ya ce, "Yake jana kuma sai ka ce wani yaro, mami." Mami ta ce, "To ai hakan kake a wajensa. Ba kai ne direban sa inda za shi a garin nan ba?" Jiya bai sake ce mata komai ba, dan inda suka fara zuwa unguwan da Halisa suka sauka, AJ ne yake driving din. Mami ta ce, "Ɗazu mai martaba yake gaya min yanda kuka yi da shi. Dama da ban ji na same sa ba, kawai sai dai in ji magana a sama. Kai menene dalilin ka na kin gaya min yanda kuka yi da shi? Kun je kun yanke shawara har an zartar, amma ni ba a fita haƙi na an sanan man ba, and you are okay with that?" Je da yayi shiru dan shi dai shawarar AJ kawai yake bi. Mami ta ce, "To ai shikenan. Allah ubangiji ya mana mai kyau." Je ya ce, "Amin." Mami ta ce, "To a Tudun Yola wace unguwa suke?" Je ya daga kai ya kalle ta yi shiru, ta ce, "Ko ba Tudun Yola ka ce ba?" Ya ce, "Eh, can suke. Amma ba riƙe address ɗin gidan ba ai. Ko wata matsala ne, mami?" Mami ta ce, "A'a. Wai in ji. Amma tunda baka sani ba ai shikenan." Wayarsa ce ta fara ringing, yana duba ya ga mai martaba ke kiransa. Ya daga kai ya kalle ta ya ce, "Mai martaba na kira na." Mami ta ce, "Okay." Miƙewa ya fita daga falon, bayan wani lokaci ta tashi za ta fita, sai ga anta ta shigo. Dama wajen nata za ta je, don gaba ɗaya da ita ta dogara duk tsawon wannan lokacin, tunda ta ce ta ban mata komai. Mami ta koma ta zauna ta ce, "Dama gunki zan tafi yanzu." Zaunawa anta ta tana murmushi ta ce, "To albishirinki. Yanzu haka na samu address ɗin gidan su yarinyar a wajen mai martaba. Ashe daga Kano zai wakilta a je gidan nasu. Iyaka mutane biyu ne za su tafi daga nan." Mami ta ce, "Da gaske kin samu address ɗin?" Anta ta ce, "Kwarai kuwa. Ce masa ne mijin yar uwata da ke Tudun Yola ya ce min a ba su address ɗin gidan su yarinyar. In dai Tudun Yola suke, kilan ba zai rasa sanin ubanta ba. Tunda duk sun san kansa a unguwa. Tunda safe muka yi hakan da shi, shine ya kira Jawad ɗin ta waya a gabana ya tambaye sa address ɗin. Nan take ko ya gaya masa. Sannan mai martaba ya sake nanata min address ɗin. Ina kuma falo na rubuce address ɗin a waya don kan mance. To na fita ne sai yanzu na dawo, shi ya saka ban shigo na sanan miki ba." Mami ta yi shiru tana kallon anti, can ta ce, "Amma kin san yanzu nan yaron nan ya fita a falon nan, ina tambayar sa address ɗin ya ce bai sani ba." Anti ta taɓe baki ta ce, "Ai ko ya gaya mai martaba ɗazu da safe." Mami ta yi wani murmushi ta ce, "Ki banni da shi. In ya san wata ai bai san wata ba." Anti ta ce, "Ba na ce ki fito masa a mutum bakin ki? Kina gudun ɓacin ransa? Tun yaushe zaki ce masa bai isa ba kuma hakan ya zauna?" Jiya na zaune a gaban mai martaba a falonsa, mai martaba ya yi shiru na 'yan mintuna kafin ya ce, "Jawad." Jiya ya ɗaga kai ya kalle sa. Dan sai da gabansa ya faɗi, saboda mai martaba da seriousness ya kira sa. A natsa mai martaba ya ce, "Me yasa baka gaya min yarinyar da kake nema ta taɓa aure ba?" Jiya ya dinga kallon sa babu ko kiftawa, zuciyarsa na bugawa. A hankali mai martaba ya ce, "Ko ba haka bane?" Sauke kansa ƙasa ya kasa cewa komai da farko. Shi gaba ɗaya ma cewa yake Khalisat ta taɓa aure. Lokaci ɗaya ya ji jikinsa ya yi sanyi sosai. Ya dafe kansa da ya masa nauyi a take. Cikin kwantar da murya mai martaba ya ce, "Ba hakan zai sa in hana ka aurenta don ta taɓa aure ba, Jawad. Kawai abin da na fi damuwa da shi shine, me yasa za ka ɓoye irin wannan abin mai muhimmanci a gare ni? Idan da ban sa an min bincike kafin in tura ga mahaifin yarinyar ba, da sai in wakilai na sun je mahaifinta zai sanar masa da matsayin yarinyar kenan? Ko kuma ma ko riga kun haɗa plan a ce budurwa ce, duk ban sani ba. Kuma da hakan zai iya yiwuwa, tunda haka iya ɓoye min. Kai ba aure ka taɓa ba, Jawad. Wannan shine aurenka na fari idan Allah ya tabbatar. Ka kuma san yadda al'adar gidan nan yake. Tun asali da ka sanar min cewa ta taɓa aure, ai sai an fara aurenka da Hadiya. Idan ya so ko bayan wasu watannin ne sai ka aure ita wannan din. Ba wanda zai ce dan me, Jawad. An sanar min abubuwa da yawa a binciken nan da na saka aka min, wanda ina ga babu amfani in zauna ina zayyano su a nan. Amma unguwan da suka baro kafin su dawo Tudun Yolan na sani, wanda na cika da mamaki game da abubuwa da dama.
Kawai dai na san ni ba zan hana ka aurenta ba, tunda ka ce kana son ta, Ahmad. Duk da bayan binciken nan da aka min, akwai abubuwa da yawa wanda na kasa fahimta har yanzu. Ban san ko da wani abu da ku kuke ɓoye min ba kai da Junaid, ko kuma akwai wani abu da ku kuka juya kai da shi akan lamarin nan ba. Anyway, ba hakan zai sa a fasa zuwa gun mahaifinta a gobe Asabar ba, kamar yadda na tsara. Sai dai za a fara zuwa gun dangin uban Hadiya tukunna. So dalilin kiranka kenan, Ahmad. Allah ya maka albarka. Jiya da ya kasa ɗago kansa yi, don gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi ƙalau. Kinan an sanarwa mai martaba karatun da take a Amerika ma saurayinta ne ya ɗauki nauyi tun bai aure ta ba. Bayan nan ya gano shi da Junaid suka ci gaba da ɗawainiya da ita a Amerika kenan bayan mutuwar aurenta. Yanzu har labarin prison ɗin da aka kai babanta da dalili duk ya ji. Ta yamma har aka gano tsohon unguwar da suka baro. Babu abin da ya ƙara sanya masa jiki sai batun gidan da ya siya musu. Dan ya ma san har shi za a gaya mai martaba. Kawai ba zai da ya ce masa komai ba ne. Tun daga shi ya ce ya ji abubuwa da yawa. Mai martaba ya katse masa tunaninsa ya ce, "Ko da wata magana da za ka yi ne, Ahmad?" Da ƙyar ya ɗago kai cikin sanyin murya ya ce, "Ka yi haƙuri, Abba. Na yi kuskuren ɓoye maka da abubuwan nan da ne tun farko. A gafarce ni, Abba." Mai martaba ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ba komai, Ahmad. Dama na kira ka ne don in maka gyara. Insha Allah bikin ma ba za a saka lokaci mai tsayi ba. Kawai asalin mahaifin yarinyar ne ake contemplating har yanzu. An ce Kano kuma aka dawo aka ce Bauchi. Menene gaskiya al'amarin? Duk da ba mu ji daga mahaifin nata ba har yanzu ai. Mahaifiyarta kuma aka ce buzuwa ce 'yan Nijar ko?" Da ƙyar ya ce, "Haka ne. Mahaifinta a Kano aka haife sa, amma asalin babansa ɗan Bauchi ne. Zama ya mai da shi Kano. Ɗazu kakar take sanan mana dan tana garin nan, har ma ta ce tana so a kawo ta ta gaishe ka." Mai martaba ya ɗan yi murmushi ya ce, "A nan garin kakarta take kenan?" Jiya ya ce, "A'a, zuwa tai. Dama kuma tana zuwa." Mai martaba ya ce, "Shikenan. Babu matsala, sai ka kawo ta ɗin. Za ka iya tafiya." Jiya masa sallama ba tare da ya yadda sun haɗa ido ba, ya miƙe ya bar falon. Bangaren AJ ya nufa, ya same sa zaune a falo yana duba-duba a laptop. Bayan ya zauna, AJ ya kalle sa, Jiya ya jinginar da kansa jikin kujera a hankali ya ce, "Ka san mai martaba ya sa an yi bincike a Kano? Kuma ya gano komai?" Idan na ce maka komai, ina nufin komai, AJ. AJ ya dan buɗe ido ya aje laptop ɗinsa ya ce, "Da gaske?" Jiya ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Dama ai zancen duniya baya ɓuya. Amma ban yi expecting za a gano komai haka da sauri ba. Yau na ƙara jin tsoron mutum. Mutum abin tsoro ne, AJ. Na san har gidan da na siya Abba ya sani yanzu." Ransa ya ɓaci amma kuma bai nuna ba. Na so a ce ni na fara gaya masa da kaina. Dan shi ma ya girgiza. Can ya ce, "To yanzu me ya ce maka daga ƙarshe?" A hankali jiya ya ce, "Ya ce ba damuwa. Na ma gaya masa game da kakarta da ta ce za ta zo gobe." AJ ya ce, "Ba na ce ka ƙyale wannan tsohuwar ba? Sai ta zo ta ƙarasa faɗa masa abin da ba a faɗa ba a kanan hankalinka zai kwanta. Ta cika surutu, shi ya saka ni ce ka ƙyale batun kawo ta da kace za ka yi gidan nan, amma ka je haka kake gaya wa Abba." Jiya sauke wani ajiyar zuciya ya ce, "Ba za ta yi abin da kake tunani ba. Goben zan kawo ta insha Allah. Dan Abba na kokwanton asalin baban Halisa. An ce masa Kano aka dawo aka kuma ce masa Bauchi." Sosai ne ta nutsu ta yi zaman ladabi da biyayya tunda aka shigo da ita babban falon mai martaba. Dan a iya sanin da ba kowa ne yake da damar shiga falon sarki ba. Ita a ganin ta ba ƙaramin karrama ta da mutunta ta aka yi ba haka. Dama ta baza tsadaddan turaren kalisar da suka baro ta a gida. Sai zuba uban kamshi take abinta. Ga sabon gyale da atamfa a jikinta. Kai ba za ka bata shekarunta ba. Zuwa sannan sun kusa minti 10 kenan a falon a zaune. AJ ne masa jagora zuwa falon sannan ya fita. Nene ta saci kallon Anta Farida da ta yi picking call ɗin da ya shigo wayarta. Ta haɗe ta ce, "Ki Farida, ba na ce ki aje wayan nan ba? Ba wa falon gidanmu ba ne ba. Ba fa kowa ake masa iso zuwa wannan falon ba sai wanda ya isa. Wannan wani irin kunya da kai ne yake sanyi bayan na yadda da ke na jaji buki. Haba Farida." Ko rufe baki ne na bata yi ba, sai ga mai martaba ya shigo falon yana tafiya cikin takama. Nene ta sinne kai irin babban mutum ya shigo. Sau ɗaya Anti Farida ta ɗaga kai bayan ta gansa ta ajiye waya hannunta. Ya ƙaraso cikin falon ya zauna a mazauninsa da ya saba zama yana kallon su. Tuni dama ne na ta fara jero masa gaisuwa tun bai kai ga zama ba. Shi ma ya gaishe ta cikin girmamawa. Anti Farida ma ta ɗaga ƙaramin niƙab ɗin da ɗora akan a bayan jikinta. Ta gaishe sa kanta a ƙasa. Ya kalle ta ya amsa sannan ya kalli ne ya ce, "Kun zo lafiya, baba?" Nene ta ce, "Wallahi lafiya lauran kai daɗe. Na ce ni dai yau a kawo nan gaishe kan sa maka albarka. Dan kai ɗin mutumin kirki ne, kowa ya shaida. Allah Ubangiji ya maka albarka ya kare gabanka da bayanka, ya rufa maka asiri duniya da lahira. Allah ya albarkaci zuri'arka, ya ja da ranka, ya ƙara maka lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya taya ka riƙo." Ya gyaɗa kai cikin nutsuwa ya ce, "Amin baba, amin. Dama albarkan irin ku abin so ne a gare mu. Muna godiya ƙwarai. Allah ya ƙara girma."
Madalla. Nene ta ce, "Ni dai na yi farin ciki da ganin ka. Na ce duk inda za a yi yau dai a kawo ni wajen sarki mu gaisa. Shine na saka Farida ƙanwar sarkata. Ta rako ni muka taho tare." Mai martaba ya ce, "Madalla." Ai ba jima ba aka kira ni ake sanar min wakilan da na tura sun isa can gidan Alhaji Aliyu, kuma an yi komai lafiya har an tsaye da lokaci. Ban san ko sun sanar miki daga kanan ba. Nene ta buɗe ido sosai tana sauraron abin da sarki ke cewa. Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Wallahi ba a sanar min ba. Ilan Aliyu zai ce a jira in dawo kafin a sanar min. Amma na yi farin ciki da wannan abin arziki haka. Ai haɗa zuri'a da kai mai martaba abin alfahari ne, abin farin ciki ne. Na yi murna sosai. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi." Maganar da Umma ta kira Anti Farida za ta yi mata kenan kafin shigowar mai martaba, da Nene ta yi ta mata bala'i. Anti Farida ta daɗe bata ji farin ciki irin na wannan lokacin ba. Gaba ɗaya ta kasa yadda, yanzu har an aika neman auren Kalisar kenan. Amma ko da wasa daga jiya har je babu wanda ya ce musu komai da tsawon wannan lokacin, kuma kullum sai sun je can gidan Anti Marja. Nene ta nuna musu Anti Farida ta ce, "Ƙanwar uwar yarinya kenan, uwarsa ɗaya ubansa ɗaya. Ita kanta bata sani ba banda yanzu da muke ji tare." Sarki ya jinjina kai yana kallon Anti Farida ya ce, "To, madalla. Ke ya sunanki?" Nene ta gyara zama ta ce, "Farida, sunanta Farida Iso." Tun tana 'yar shekara 10 Aliyu ya ɗauko ta daga gaban iyayenta a Nijar. Ya kawo ta gaban yayarta, wato uwar wannan jikar tawa da aka je neman auren ta yau. To Ali ne ya mata auren fari. Aka zo zama babu daɗi. Kuma gashi abokinsa ne mutumin, saboda ya yarda da shi ya bashi ita. Ga manema kaca-kaca ya hana su. To daga ƙarshe dai da kansa ya amso mata takardar ta ya raba auren, ganin tana cutuwa. Gashi ita ba mai baki bace, sai dai kuka. To tun sannan har yau tana gaban Ali. Duk wanda ya zo neman aurenta sai da ki ba su haɗin kai. Yau shekara 7 kenan. Duk bayan wasu shekaru za su shirya su je gaida iyayensu, ita da yayarta a Nijar. Iyayen nasu buzaye ne mutanen kirki wallahi. Aure mai haɗa mutanen arziki, shi ya haɗa zumunci tsakanin Nijar da Najeriya. Mai martaba ya ce, "Wannan gaskiya ne baba." Nene ta ce, "To tunda mun samu ganin ka mun gaisa, to ina ga za mu zo mu koma, ranka shi daɗe, kan mu shiga lokacin ka." Mai martaba ya ce, "A'a, ku bari a ƙarasa da ku ɓangaren Fulani. Ku samu ku ci wani abin kafin ku tafi baba. Ba zai yi ku tafi ba ku sha ruwa ba a masarautar nan." Nene za ta ce a'a, sai ga kanwa Anti ta shigo falon da sallama, tana riƙe da bowl ɗin fresh fruit tare da antin suki. Amma ita tana can baya tana tafi tana waya. Don wani lokaci in har anti za ta kawo mai martaba abinci ko abin sha, kanwar take riƙe mata har zuwa falonsa. In ta ajiye sai ta fita. Sarki na kallon Zuwaira ya ce, "Ki shiga da bakin nan cikin gida Zuwaira, ai musu da abin da ya kamata." Zuwaira ta kalli ne, sai kuma ta kalli Anti Farida da ke kallon direction daban. Hakan ya saka bata ga fuskar ta da kyau ba. Kawai dai ta san fara ce kamar za a latsa ta jini ya fito. Kallon mai martaba ta yi da ladabi ta ce, "To ranka shi daɗe." Ta kalli ne ta gaishe ta a taƙaice sannan ta ce, "Mu je." Nene ta miƙe bayan ta amsa gaisuwarta. Anti Farida ta sauke niƙab ɗinta, sannan ta tashi ita ma. Haɗa ido suka yi da mai martaba, ta yi masa sallama, ta bi bayan Nene da ke biye da Zuwaira. Sun fita daga falon kenan sai ga anti cikin shiga ta alfarma ta sha gwalagwalai, tana taku ɗaiɗai. Daga sama ƙasa take kallon Nene da Anti Farida da ke sanye da niƙab. Anti ta kalli Zuwaira tana yatsuna fuska ta ce, "Su waye wannan kuma, Zuwaira?" Zuwaira ta taɓe baki ta ce, "Oho, mai martaba ne ce a shiga da su cikin gida. A falonsa na same su." Nene ta kwantar da murya ta ce, "Ina wuni Fulani, baƙi ne daga Gombe." Ko amsa gaisuwa ne na anti ba ta yi ba, ta shiga falon mai martaba. Zuwaira tana kallon sa a wulaƙanci ta ce, "Mu je dan Allah, ina da abin da zan yi ni kam." Bata jira cewa su bata ci gaba da tafiyar ta. Nene ta kalli Anti Farida. Sai da ta ga Zuwaira ta yi nisa sannan ta yi ƙasa da muryarta ta ce, "Farida, kira mana Ahmad, ki ce mun gana da sarki ya fito ya mai da mu gida." Ko ne na bata ce haka ba, dama Anti Farida bata yi niyyar bin Zuwaira ba. Haka nan suka canza hanya da zai sada su da compound. Anti Farida na ƙoƙarin kiran AJ ta wayarta. Anti na shiga falon mai martaba tana kallon sa ta ce, "Ranka shi daɗe. Wani baki ne wannan aka kawo su a cikin falon ka? Kuma ni ban taɓa ganin sa ba, alama babu abin da aka haɗa da su. Ita ɗayan niƙan ma ta saka balle in ga fuskarta. Su waye ne su da za su shigo wannan falon bayan ga can inda ake sauke baki?" A hankali mai martaba ya ce, "Ina ce kin gaisa da su ai." Anti ta ɗan haɗe rai ta ce, "Eh, wai daga Gombe suke," in ji tsohuwar. Mai martaba ya ce, "To haka ne." Miƙewa ya ce, "An sanar min ina da baƙi a fada yanzu. Zan je in same su Fulani." A hankali AJ ke driving bayan sun baro masarautar. Yana ta sauraron ne da tun fitowar ta take faɗin irin kirkin mai martaba, tana ta sa masa albarka. Shi dai ba abin da ya ce, don kawai gani yake ba a tare su da kyau ba. Ya san dai abbansu zai sake musu kamar yadda ya saba yi ma kowa. Amma mutanen cikin masarautar ba za su yi haka ba. Ita dai Anti Farida hankalinta na kan wayarta. Sai dai ya ji bai ji daɗi ba, don ya fahimci ko ruwa ba su sha ba, balle har a ba su wani abinci. Ko da gangan anta za ta iya hana su, barin a ce ta samu labarin shi ya kawo su gidan. Nene ta ce, To ina Ahmad ɗin, kwa masarautar mu fa ba mu gansa ba. Sai sanan AJ ya ce, ya je aje baba sa unguwa. Nene ta ce, Allah sarki. Iya sarki kawai muka samu muka gaisa da. Kai maka ko babu ka ba mu gani ba. Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, ni mahaifiyata ta rasu. Nene ta ce, Allahu akbar. Allah sarki, Allah ya ji kanta ya gafarta mata. To ko dai ke ce babar ta kama gani za mu fito falon mai martaba. Wata tana nan ita ba fara ba. Sannan tana nan da narkeken jiki ba can ba. Tana da matsakaicin tsayi. AJ ya ce, eh. Nene ta ce, amma dai ba ta da kirki kwata-kwata. Saura kaɗan ta wulaƙanta min in gaya maka. AJ ya kalli Nene ta madubi ya ce, ta muku magana ne? Nene ta ce, ina fa? Ina gaishe ta ko amsawa ba ta yi ba, ta sha gwalagwalai. Ni na sama uwarka ce shi yasa na ja baki na ne shiru ban gaya maka ba. AJ ya shiru kuma bai yi mamaki ba kwata-kwata. Bayan wani lokaci ya ce, ku yi haƙuri, yawanci ba ta son baƙi dama. Nene ta ce, to ƴar sarkin wani gari ce take wannan uban girman kan haka da rashin san talakawa? AJ ya ɗan yi murmushi bai dai ce komai ba. Sun yi tafiya kusan minti 30 kiran mai martaba ya shigo wayarsa. Dagawa ya kai kunna tare da sallama. Bayan wasu 'yan sakanni ya ce, eh, muna hanya ne yanzu zan maida su. Na hasta kun yi sallama ranka shi daɗe. Bayan wasu 'yan sakanni ya ajiye wayar, ya kalli ne ya ce, dama ba ku yi sallama da sarki ba? Ni da ce, cewa ya shiga da mu a ba mu abin sha. Da na ga ba arziki ya saka maka ibin yarinyar nan, tana nan wata kitabar kitabar da ita. Dama Farida da na sani ba zuwa za ta yi ba, dan ba ta son rainin wayo. AJ ya ce, okay. Yanzu yake ga mun ai ba ku yi sallama ba. Nene ta ce, tunda mun gaisa ai an wuce wajen kawai. Wata ran za a sake haɗuwa insha Allah. Suna kusa da gidan Anti Murja bayan tafiya kusan minti 40, AJ ya ajiye wayarsa da yake driving yana dannawa. Bayan sun shigo unguwan ya kalli Anti Farida ya ce, mai martaba ya ba da sako a baku, na tura account ɗin Jidda. Anti Farida ta ɗanyi shiru sai kuma ta ce, to mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Nene ta ce, wallahi mu ba dan ya ba mu komai muka je gaishe shi ba. Banda shi ɗin babba ne ai na ce kawai a maida masa. Amma dai babu laifi, dan Allah kai masa godiya in ka koma gida, tunda ba mu da wata hanyar yi masa godiya. AJ ya ce, insha Allah. Suna shan kwanan gidansa Anti Murja, Nene ta fara hango Kalisar ƙarƙashin bishiyar mangwaro da ke gaban gidan Anti Murja. Da doguwar sanda a hannunta ita da yaran gidansa Anti Murja, tana ta tsalle tana kaɗo mangwaro. Tsohon zanin Anti Murja ta ɗaura, sai ɗan ƙaramin hijab da silifas a kafarta. Nene ta ji kunya ya lulluɓe ta, ta riƙe haɓa ta ce, kwance kuma ka baro da shame-shame da zuba lafiya. Yanzu me wannan take yi cikin 'ya'yan cikin tafi sabilillahi? Kalisar bata hango su da wuri ba, dan da suna shan kwana ta ga motar za ta gudu ta shige gida, tun ba su ƙaraso ba. Sai kawai yara ta ji suna ne ne oyoyo bayan sun ga motar. Ta juya suka haɗa ido da AJ da ke kallon ta a gaban motar. Sai yanzu ya ƙara tabbatar da ashe yarinya ce 'yar ƙarama, sai rashin kunya idan ta samu waje. Tuni ne da ta sauka daga motar tana ƙara yi mai AJ godiya. Kalisa ta bi bayan ne da sauri za ta shige cikin gida. Nene ta haɗe ta ce, baki da kai ne? Ba za ki je ki gaishe sa ba? Tunda ki riga kin kunyata mu? Me ya haɗin ki da bishiyar mangwaro kamar mayya? Yanzu da tare muke da Ahmad ɗin ma da shi ma ka zai ganki kamar almajira. Kalisa ta wani turo baki ta ce, to haka zan je? Ai ba sai na gaishe sa ba. Nene ta ce, ina ruwansa da ke idan kin je a hakan? Wannan ai ba sa'an yinki ba ne. Kina ganin mutum kamili ga nutsuwa wanda magana ma sai ya ga dama? Aiki Ahmad din shine daidai da ke. Shi zai ɗauko kowane kalan shirman ki da wauta tunda shi faram faram yake. Yanzu ban da shirme gode gode da ke ki shige cikin yara kina tsalle zaki ɗinko mangwaro da godaddan zanin Murja? Kalisa ta ce, wallahi ba zan je ba. Ai ba waje na ya zo ba. Nene ta ce, ni zaki kunyata? Mutum ya kanki ki ce ba za ki je ki gaishe sa ba? Dubi inda ya ta sintiri zuwa unguwan nan da Ahmad suna zuwa duba ki. Sannan ya zo yau ya ɗauke mu ya kai mu har gaban ubansa. Ni dai ki rufa min asiri ki je ki gaishe sa. Ai babu daɗi haka Kalisa. Da ma bai ganki ba ne wannan daban. Kalisa ta kalli Anta Farida da ke tsaye jikin motar suna magana da AJ. Can ta fara tafiya zuwa wajen. Tana isuwa Anta Farida ta wani kalle ta, sai kuma ta yi mai AJ sallama, ta bi bayan ne na zuwa cikin gida. Kalisa ta jingina jikin motar tana kallon wani direction ɗin daban. Dama tun shekarun jiya take jin haushin sa baya ce mata ya jiki duk ciwon da take yi. Sai dai kawai ya zo ya ta kallanta. Ta da motar sai ita dai bata tsaya jiki ba, kuma bata kalle sa ba. Ta ji ya ce, ba za ki ban nan ba? Sai ya sanan ta juya ta kalle sa, ina kallon ta da kyau ya ce, in kika samu waje ba ƙaramin ƙazama ba ce ke, ina tabbatar miki da wannan. Ita kanta bata san me yasa ta fara dariya ba kamar wacce ake yi mace kulikuli. Ribas ya fara yi, ta zaro ido ta koma baya tana kallon sa, ta ce, bige ni kake sanyi? Ko kallon ta bai ba, a haka ya juya ya bar unguwar. Kallon kanta dai daga sama har ƙasa, sai kuma ta taɓe baki ta yi wucewar ta cikin gida. Yara na biye da ita da mangwaron da suka tsinko. Da daddare AJ na zaune a falon abbansa yana sauraron sa kansa a ƙasa. Mai martaba ya ce, To amma ku menene dalilin ku na ɓoye min gaskiyar lamarin gaba ɗaya? Ko kai ka ba su shawara kai ya gaya min gaskiya? Sannan duk saboda yana son ya aure ta ne take mata wannan hidima? AJ ya kasa da murya ya ce, ko ɗaya Abba, buƙatar faɗa gaskiya ne bai taso ba, sai yanzu ranka shi daɗe. Taimako kuma kai muka yi kwaikwayo, dan da haka muka san ka. Na san Jawad duk abin da ya mata, ba ya mata ba ne saboda yana son ta da aure da farko. Ya yi mata hakan ne kawai dan Allah, ba dan ya aure ta ba. Tausayinta ne ya ja shi har ya ji zai aure ta. Kuma idan ba auren ta yi ba, tsohon mijinta zai ci gaba da farautar ta ne. Mai martaba ya ce, kuma duk zuwa biyun da ne Amurka tare nake ganin ka da yarinyar a maimakon Jawad ɗin ai. AJ ya kalle sa sai kuma ya sauke kansa ya ce, ina taya shi da wasu ɗawainiyan ne nima. Mai martaba ya ce, to me yasa kake ƙoƙarin ɓoye hakan? Ka ce komai shi yayi. AJ ya ce, ba wai ɓoyewa nake baran ka ya daɗe. Duka muna ƙoƙarin kare ta ne daga tsohon mijinta ta hanyoyi mabambanta. Shi ya saka har kake zuwa kake samun ta a gidan. Mai martaba ya ce, duk inda zaka yi ka kare kanka ka ƙware, Junaid. Shi kuma Jawad yana ɗaukar alhakin laifin ko ma menene a kanka. AJ ya shiru yana ƙoƙarin fahimtar me yake nufi. Bayan wasu 'yan sakanni sai mai martaba ya ce, shikenan. Kai ya batun naka magana auren? AJ ya shiru bai ce komai ba. Dan shi kansa ya gaji da tsara kala-kalan uzurrukan da yake ba mai martaba kullum. Mai martaba ya ɗan yi murmushi ya ce, ƙaryar taka ta ƙare kenan? AJ dai bai ce komai ba. Ranar Laraba ne da ta gama haɗa kayanta a yar jakar da Anti Farida ta ara mata. Dan Abu ta so saka kayan nata tun daga Kano. Nina na kallon Anti Farida ta ce, kafa su zo su yi ta jiran mu Farida, ki da jiki. Ita dai Kalisa na zaune ta jingina da bango a ɗakin Anti Marja, idan ta yayi jajir saboda kuka. Nina ta ce, ki da na ga kin saba da yaran unguwar, ba kiya bishiyar mangwaro, ba kiya bishiyar ambulera. Ke da yara kuna tsinka 'ya'yan itatuwa, to me zai dame ki dan an ce ki zauna sati 2 a miki magani a miki gyara yanda ya kamata? Kin zata gidan sarauta gidan banza ne da za su bari ki shiga kamar gantalalliya kai tsaye? Miliyan 2 sarki ya ba da a ba mu da Farida, amma haka nan na kashe kusan 200,000 a kanki. Ina nema miki taimako saboda Allah. Sannan ga gyaran jiki da za a yi miki, tunda ba wani lokaci mai tsayi aka saka na auren ba. Ina laifi na a nan daga abin arziki? So yake mu kwashe ki mu koma Kano, Audal din ya ji daɗin sungume ki mu shiga uku? Babu abincin da yaron nan Ahmad bai ajiye miki ba a gidan nan na jin daɗin rayuwa. Ga shi da ɗan uwansa suna zuwa ganin ki. Har wata fanka mai tsada ya siya miki saboda zafi da daddare. Yarinyar nan ke kaɗai kike sai ta fankan daidai inda yake kwanciya. Mu kuma zafi ya kashe mu. To me yake so da ya wuce haka? Ai gwara tun yanzu ki fara sabawa da zaman Bauchi tunda zaman aure zai kawo ki. Kano da zan koma cikin gaggawa duk domin ke ne. A san shirye-shiryen da za a yi na biki tun daga damin kuɗi har 800,000 a lalita ta. Ki fi tsoron Allah, Kalisa. Anti Farida dai ko kallon Kalisa da bata yi ba, dan dama a ranta ta ce ba za ta sake lallaba ta ba. Tunda kamar tunzura ta ake ƙara yi in ana lallaba ta.